Mansur Isa Yelwa. Tarihi na da Professor Mansur Isa Yelwa ya fara a matsayin ɗalibi na, almajiri na, ina sa shi ajin koyar da shi. Sai ya zo muka daidaita, yana gudu ya kamo ni, muka daidaita muna tafiya. To yanzu ya mun fintinkau, ina hango shi nesa, ya zama shine malamin, na zama ɗalibin, kuma ina alfahari da wannan, alhamdulillah. Abin da ya faru, Mansur Isa Yelwa yana ɗalibinmu a Faculty of Law, wanda ba su sani ba su sani, ɗan boko ne, da boko ya fara, daga baya yayi wato almuslima, ba za a ci alkafira ba ko, ya fada cikin darasi, wato karatun addini, kuma yayi wato fice a kan shi. So ɗalibina ne, ya yi karatu tun daga level 1, 2, 3 yana karanta law, sai ya samu kabul a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Da ya samu wannan, sai hankalin shi ya rabu: in bar law ne in tai Madina, koko in zauna in yi law ɗina ne in bar Madina? To a matsayin ladabin da ya samu da irin wato yanayin shi, sai ya je tunkari babban malaminmu a Shekul Marhum Ja'far Mahmud Adam, ya ce, "Ina so ka bani shawara, ina so ka bani shawara." Wannan tsakanin suka, ni ban ma sani ba. Sheikh Jafar sai ya ce mishi, "Ka san wani lecturer a faculty ku da ake ce ma Zunnurain?" Ya ce, "Ai malamin mu ne, na san shi." Ya ce, "Ka je, duk fatawar da ya baka ita ce tawa, na yarda da shi." Sai Mansur ya dawo, lokaci yana ni ne sub-dean na Faculty of Law. Sai ya dawo ya ce mani, "Malam Sheikh Jafar ya ce in zo gurinka ka bani shawara, in tai Madina nan ne ko in zauna an gama law ɗin nan?" Sai na ce mai, "Mansur," a lokacin Mansur yake, bai zama professor ba kuma Sheikh ba ne ba. Sai na ce, "Kai Mansur, ka gani nan da nake zaune akan kujerar sub-dean na Faculty of Law, in na samu damar da ka samu zan tsallake in tafi Madinan nan. Don haka ina baka shawara ka tafi." Saboda haka ya ɗauki law ɗin ya yi watsi da ita, ya tafi Madina ya fara karatun shari'a. Amma inda magana za ta yi, to man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Sai gashi ya gama karatun shari'an nan, yayi fice a wannan ɓangaren, ya wuce Malaysia ya yi masters, ya yi PhD, ya sake dawowa Najeriya yana koyarwa a legal ta Misau. Ni kuma bil amril muqaddar a daidai wannan lokacin na zama HOD na Islamic Law Department a Faculty of Law BUK. Sai na ce, to wannan bawan Allah ya dawo, ma ƙyale shi kuma haka nan? Sai na je na nemo shi, na ce, "Zo mai maka interview mu ɗauke ka aiki gurin nan." Ya turje, na turje, ya taho. Da muka zo aka yi interview, kwamiti na interview suke recommending cewa mu ɗauke shi a matsayin lecturer 1 bisa matsayin shi a legal ta Misau da irin makalolin da ya ɗabba'a. Shi kuma lecturer 2 suke cewa ma nake ji. Shi kuma lokaci yana insisting cewa shi matsayin da ya kai can yana an kusan bashi wato kaman matsayin chief lecturer, principal lecturer, daga nan sai chief lecturer, kamar associate professor kenan a university. Na ce, "Kai haƙuri Mansur, daga je ka zama babban kifi a ɗan ƙaramin teku, ko ba haka ba, gara ka zama wato gara ka zama ƙarami a cikin babban teku, kana bundin da wata rana zaka girma." Ya yadda ya haƙura. Kun ga can ya bar karatu ya tafi, ga kuma irin abin da Allah ya canza mishi. Nan ya bar wannan matsayi na legal ya dawo wajen mu Faculty of Law. Amma da Allah ya taimake ni na je, dan turanci aka yi na minti 5 zuwa 10 nake tsammani, ban wuce haka ba, a management committee na university. Na nuna cewa wannan bawan Allah yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, mu muna ganin da a tsaya a ce ma kaza kaza, za mu iya bashi senior lecturer kai tsaye. Bil amr muqaddar, shugabancin jami'a suka yadda aka bashi wannan matsayin. Yau alhamdulillahi Mansur Isa Yelwa ya zama professor. Yan ajinsu suna da dama yanzu da suke koyawa, wanda muka ɗauka suna koyawa a Faculty of Law, amma duk cikinsu ba wanda har yanzu ya taka matakin professor, suna nan dai tafe, sun kai associate. Amma ina ji sun kai su huɗu ko biyar 'yan ajinsu yanzu wanda suke a nan faculty ɗin. Ɗaya daga cikinsu lokaci ina dean na faculty, shine deputy ɗina yanzu, associate professor Nuhu Idris, ya zo wajen ɗaurin auren da ina jin ma yana nan cikin taron nan da ake. So kaga barin abu don Allah shine ya kai Mansur Isa Yelwa wannan matsayin. Don haka nan muna Malam Mansur murna da wannan ni'ima da Allah ya mishi ta ilimi da ni'ima na matsayoyi da ya taka.